To, ku an ga malamai wanda kuka fito nan da wata 8 ko wata 9, lokacin da shugaban ƙasar Nijar ya fito ya yi bayani cewa ga abin da ake shiryawa bisa kan dawowar Boko Haram, wanda za su zo su ɗora daga inda suka tsaya, abin da suka saba na kashe al'umma ba dare ba rana, wanda kowa ya san cewa da hannun gwamnati a ciki dumu-dumu. Shugaban ƙasar Nijar ya fito ya kawo hujjojin shi da bayanai na sirrin wanda ke gare shi, ya zo ya yi bayani a ɓaro-ɓaro. Sauran bayanin kuma ya ce masu hankali za su gane, irin malamai da kuma mutane masu hankali za su gane. Aka zo aka samu malamai 'yan siyasa, 'yan duniya, wanda duniya ce a gabansu, wanda suke ƙoƙarin wato su kare gwamnati saboda albashi da aka ware ake masu lokaci zuwa lokaci, suka fito suka kawo ayoyi, suka kawo hadisai, suka ce shugaban ƙasar Nijar maganar da ya faɗi ba ya da hujja, ba ya da dalili, Alƙur'ani ko hadisi. Tabbas abin da kuka faɗi mun yarda, ba ya da hujja, ba ya da dalili. To amma yanzu abin da ya zo ya faru nan da kwana 4 ko kwana 5, shin wannan abin yanzu hujja ne, ko wannan abin shi ba hujja ba ne, ko shi wannan abin ba dalili ba ne ba? Sojoji da aka zo aka kashe ɗaruruwan mutane, da barikin soji da aka zo aka tada sama ga guda huɗu ko guda biyar, duk wannan abin bai isa hujja ba? Yau kwana 5 tun da aka yi abin, maka maku uzuri malamai, tun da daman mu mun san matsayin ku cewa ku 'yan kwangila ne. Wa'ancan malaman, ban ce duka ba, malamai, in na ce malamai 'yan siyasa kowa ya san su, wanda suka fito suka yi ɓaɓatu, suka zo suka yi zage-zage, aka zo aka samu wasu karnukan 'yan siyasa suka fito suka dafa masu baya, suka zo suna ta zagin wancan bawan Allah wanda ya zo ya kawo dalili, ba zato yake yi ba, ya zo ya kawo hujjojin cewa ga abin da ake shiryawa. Yau an zo an samu sojoji an kwantar da su, an yanka su, an masu yankan rago, an kashe na kashewa, sun zo sun ɗauka sun nuna ma duniya. Malamai, muka yi ta zaman jiran ku jiya Juma'a mu ji kun fito kun yi wato magana akan mumbari kamar yadda kuka yi waccan magana wa'ancan malaman 'yan siyasa, amma shuru muke jin ku. Kuka zo kuka koma kurame, kuka koma bebaye, magana kuka kasa yi. Ku hito ma ku ce maganan nan da bawan Allah nan wanda yake faɗi, wanda ake cewa dawowar Boko Haramun, ga hujja mun zo mun gani ɓaro-ɓaro, dan babu wata hujja wadda ta kai hujjar da aka gani abin da 'yan Boko Haram wanda suka yi, suka zo suka kashe ɗaruruwan sojoji, suka kwantar da su a ƙasa, suka yanka su, suka masa yankan rago. Amma wa'anga malaman, duk wannan abun bai ishe ku hujja ba. Kun koma kurame, kun koma bebaye. Daga cikin ku wa'anda kuka yi wa'ancan maganganun da karnukan 'yan siyasa, ba a samu mutum ko ƙwaya ɗaya ba tal wanda ya fito ya zo ya magana. Shi yasa wa'anga malaman wanda aka zo aka ɗauko kwangilar kashe al'umma talakawa, aka ɗauko kashe kwangilar kashe sojoji tare da ku, wato domin wata manufa ta Turawa, domin dan dai a zo a dammar al'umma, a dammar ƙasa. Wallahi azim muna muku albashir cewa wannan jin daɗin naku jin daɗi ne kawai na gangan jiki, amma zuciyarku Allah ba zai taɓa ba ta hutu ba. Sannan wannan abin da kuka yi na cin amana al'umma da sunan addini, ku shiga cikin riga addini, ku zo a yi ta yaudarar mutane da ku, kuna tare da 'yan siyasu suna maku albashi, kuna jin daɗin ku da ku da ɗiyanku. Kun yarda a zo a baku wani abu, ku zo ku hau mumbari, ku zo ku kara ƙarya. Wallahi wa'an ga malaman ba za mu taɓa yahi muku ba. Wai dan muna bin Izala ba ido Izala, haku gane ba ma bin ta ido ruhe. Inda ta kawo aya, Alƙur'ani, hadisi, za mu bi ku. Ku gane cewa malamai ba ku muke bi ba, muna ban ayoyi, muna ban hadisai. Duk inda kuka sauka muna sauka. Ba yiwuwa ku zo a haɗa baki da ku, wasu daga cikin ku wanda suke son duniya, ku zo a dinga ɗauka abin duniya ana baku. In aka yi magana ku ce mutum ba ya da hujja, ba ya da waye, bai da kaza, bai da kaza. Su malamai na Allah ba ga sunan wurin ba, da yake ba wani abu ake ba su ba, ba ga sunan wurin yanda suke maganganu kana ganewa ba. Wancan malamin, Malam Abdulaziz, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa, kai wannan bawan Allah ko ba ka san shi, kai ka san ƙarya ne kake ka zo ka ce wai wannan mutumin wai malamin gwamnati ne kuma gwamnati na biyansa. Duk abin da yake faɗi yana faɗi ne da Allah kuma abin da ya fahimta.
Da sauran malamai irin su Malam Guruntum ga sunan wurin, in suna bani kai ka san wa'an ga malaman ba wai magana gwamnati bace a gaban su ba. Amma aka zo aka samu malamai almajirai 'yancin amana suka zo suka shigo riga addini, suka zo suna kare wa'annan mutanen. A zo a kashe mutane, a masu kisan gilla, a ya kama su a yanka su, amma a ce wa'annan malaman kun zo kun koma kurame, kun koma mana bebaye, ba ku hito kuka yi magana ko ƙwaya ɗaya ba. Lokacin da shugaban ƙasar ya fito ya yi wa'in magana, a wannan lokacin ba a je ba aka je a kashe wa'annan mutanen. Kuka hito tsawon kwana 10 sha wani abu kuka cika midiya da mugun surutu da baya da hujja. Yau an zo an kama mutane, an kashe su, an yanka su a midiya ana gani ana yanka sojoji, amma malaman nan kun zo kun koma kurame, kun koma bebaye. Ɗaya daga cikin ku ba wanda ya hito wannan magana. Wannan wace irin cin amana ce? Me kuke nema a wannan duniya? Ku ga min me kuke nema? Wanda duk wannan jin daɗin naku na bashi tsawon lokaci, duk wannan jin daɗin da kuke ciki shekara 40 ce. Shekara 40 ce daga inda kuke jin wannan daɗin zuwa yanzu, a zuwa ƙirga muku shekaru 40 ce. 40 ce za ku yi in ma kun yi ta, ko kuna duniya ko kuma kuna lahira. Wallahi wa an ga malaman, wallahi ba za mu taɓa yahi muku ba.